Alright guys, barkanmu da dawowa wannan series namu na technical analysis. Now a wannan bidiyon za mu yi bayani akan menene breaker block sannan kuma mitigation block. A lot of beginners ko kuwa traders suna samun wahala ko yana ba su wahala wajen identifying na menene breaker block ko kuwa mitigation block. So wani lokaci akan chart ma yana ba su wahala su yi identifying, ko kuwa wani lokaci akan ka yi analysis ɗinka sai ka ga price bai zo ya yi respecting order block ɗinka ba, instead ya yi respecting mai order mitigation block naka ko breaker block naka. So na wannan bidiyon za mu yi bayani a kai yanda za ka yi identifying sannan kuma menene wannan mitigation block da kuma order block. So idan baka yi subscribing ba, kar ka manta ka yi mana subscribing, saboda in mun yi dropping video nan gaba ya zama kai ne farko wanda za ka fara gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kafin mu duba chart, bari mu yi sketching menene breaker block. Za mu fara da breaker block. So a taƙaice breaker block kamar key zone ne, zone ne ko kuwa let's say order block ne wanda price ta zo ta yi breaking. So wannan breaking da ta yi ɗin za mu jira kamar retest zai serving, zai koma breaker block. So price misali, bari mu yi sketching a nan. Let's say muna da price a nan, right? Price muna bullish, ko ba haka ba ne? So muna da wannan break of structure, right? Mun samu break of structure a nan, price ta yi breaking wannan structure a nan. So muna da break of structure, right? So sai price ta koma. Now let's sai price ta koma. Now mun sani cewa kowane break of structure muna da order block, right? Let's say muna da order block namu a nan, ko ba haka ba? Muna da order block namu a nan wanda ya causing wannan break of structure ɗin. Let's sorry, let's make it like this. Muna da order block namu wanda ya causing wannan break of structure a nan, muna da wannan order block. So price za ta dawo, muna expecting price za ta dawo ta yi picking order block ɗin ta ci gaba da me? Ta ci gaba da tafiya sama, right? Muna expecting in price ta dawo za ta ci gaba da me? Tafiya sama a nan. Amma kuma da ta dawo sai ta wuce kawai, right? Da ta wuce sai ta yi breaking wannan order block namu ɗin, right? So wannan order block namu yanzu ya koma me? Ya koma breaker block, right? So shine abin da ake kira breaker block. Sabida me yasa? Sabida yanzu price ta riga ta yi breaking ɗin shi. So abin da zai faru shine za institution mutane za su jira ya zo nan, wannan wurin zai serving as me? New order block, shine zai zama breaker block, shine abin da ake kira breaker block. So a taƙaice breaker block shine kamar order block ne wanda price ta zo ta yi breaking ɗin shi ta sauka ƙasa, right? So za a jira price ta yi me? Ta dawo wannan level ɗin, right? Ta dawo cikin wannan breaker block ɗin, sannan mutane su nemi mai selling opportunity, price ta ci gaba da selling, right? So shine breaker block a nan. Wannan shi yanzu shine yanda breaker block, kamar yanda dai muka san a wannan breaker block, right? Shine abin da ake kira breaker block wannan ɗin yanda kuka gani a nan. So menene abin da muka fahimta a nan? Now breaker block tana me? Tana breaking structure. Sai ta yi breaking structure tukunna, kamar yadda muke gani a nan mun samu break of structure a nan, right? So da kasuwa ta dawo, instead of ta yi wannan respecting na wannan order block namu wanda zai pushing kasuwan ya tafi sama, so sai price ta yi breaking. So wannan breaking da ta yi kuma shine ya me? Ya causing ya mayar da wannan order block namu ɗin ya koma me? Ya koma breaker block. Now shine abin da ake nufi da me? Breaker block. So bari mu je mu duba kuma menene mitigation block. So a nan za mu ƙara yin mitigation block. So menene mitigation block? Mitigation block, duk inda aka ce mitigation turanci ne, mitigation kamar raguwa ko a rage wani abu, right? A rage, to reduce, ko ba haka ba? So menene mitigation block? So mitigation block is the same thing kamar yanda breaker block ɗin, sai dai kawai shi baya breaking structure, right? Baya breaking structure kafin ya yi me? Kafin ya zo ya yi breaking wannan order block ɗinka. Misali, bari mu yi sketching. Let's say muna da wannan price yana zuwa nan, price ya zo nan. So instead price ya yi breaking wannan structure, right? Instead price ya breaking wannan structure ɗin, ko ba haka ba? Price zai juya haka, right?
Now muna da a nan muna da order block namu a nan, right? Nan shine order block namu. So sorry, bari mu yi adjusting mai kyau. Wannan shine order block ɗinmu. So kun ga nan shine swing high ɗinmu a nan. Let's say wannan wurin shine swing high ɗinmu. Let me just make it like this. So let's say nan shine swing high ɗinmu. So price bata zo, in kun gani wannan price, idan kun ga a nan a breaker block, price ya yi breaking wannan high ɗin, wannan high ɗin ya yi sweeping liquidity, right? Price ya yi sweeping liquidity, that's wannan break of structure ɗin. A nan kuma in kun duba wannan price ɗin bata yi breaking wannan level ɗin ba, right? Sai ta zo, instead of kuma ta yi respecting order block ɗinmu, sai ta yi me? Sai ta yi breaking na wannan order block ɗin. So now mitigation ɗin shine kamar institution sun yi placing orders nasu a nan, ko ba haka ba? Sun yi placing orders nasu akan wannan, sun yi buy a nan, right? A wannan akan wannan order block namu, institutions, let's say, sun yi buying a nan. So instead of the market ta dawo, sai market ɗin ta yi trading against them, sai ta cire su a kasuwan. Now sabida su dan in ta cire su a kasuwan a nan ta ci gaba da selling, that means suna cikin loss kenan, ko ba haka ba? Dan mun sani kamar mutum ya yi buying sai kasuwan ta yi selling, mai shi zai fara loss. So wannan da ya cire, da sun yi buying a nan, sai kasuwan ya dawo ya ci gaba da selling. So me ya faru? Sai za su me? Suna so su yi reducing loss ɗin, suna so su rage loss da suke ciki, so za su ƙara pushing na kasuwan ya shiga wannan order block da kasuwa ta yi breaking ɗin, wanda ya koma yanzu shine mitigation block ɗinmu. So wannan order block ɗin ya koma me? Mitigation block, saboda price za ta ƙara dawowa, smart money ko institution za ta ƙara pushing na kasuwan su ya shigo nan, sabida me? Sabida su rage me? Su rage asaran da suke yi, su reducing loss da suka yi making. So price zai zo nan thinking mutane kuma wayansu za su ci gaba, za su ga kamar price zai fara buying a nan. So sai su me? Sai su ƙara triggering stop loss na buyers a nan, ko mutanen da suke jiran price ya ƙara dawowa entry su, sai su ƙara ciccire su a nan, sai price ya ci gaba da me? Selling. So a taƙaice wannan shine me? Shine mitigation. Yanzu wannan muna da wannan bearish breaker block, sannan kuma wannan bearish mitigation block, right? So muna da bullish breaker block, sannan kuma muna da bullish mitigation block. Now wannan bearish ne, wannan da muka yi, bari in rubuta wannan bearish mitigation block. Wannan bearish mitigation block ne, bearish mitigation block, MB mitigation block. Wannan kuma bullish, bari in rubuta mana wannan, sorry, bullish breaker block. So wannan bullish breaker block, wannan kuma bearish mitigation block. So mun gane bambancin. So bambancin shine wannan yana sweeping liquidity, wannan kuma baya sweeping liquidity. Mun gani price ɗin bata yi sweeping wannan, bata yi taking wannan previous high ɗin ba, sai ta yi me? Sai ta yi breaking wannan level ɗin. So shine me? Shine ake kiran shi yanzu bearish mitigation block, wannan kuma a bullish breaker block. So let's bari mu duba mene, bari mu duba bullish wannan, sorry, wannan bullish ne, sorry, na yi mistake, wannan bullish ne, wannan bullish, oh God, wannan bullish ne, bearish ne, sorry, shi ma bearish ne, bearish. So wannan muna da bearish breaker block, sannan kuma muna da bullish bearish mitigation block. So bari mu duba bullish breaker block da kuma bullish mitigation block. So kamar yadda na faɗa, yes, bari mu samu space, just the same thing a nan. So for the bullish one, let's say for example, price ta tashi a nan, right?
Ina zuwa. Price ta yi haka. Now let me just okay, let me, bari in goge wannan. Now for the bullish breaker block ɗin shine haka. Let's say muna da wannan price tana tafiya ƙasa, ta yi breaking structure a nan, right? Price mun samu break of structure a nan, right? So muna da me? Muna da break of structure a nan, ko ba haka ba? Always make sure cewa ka samu break of structure bullish one ɗin ne, right? So break of structure a nan. So muna da order block ɗinmu a nan da ya causing wannan break of structure. Muna da order block ɗinmu, right? Muna da order block ɗinmu. So price muna targeting in price ya zo nan mu yi me? Mu yi sell, tunda muna da me? Muna da break of structure a nan. So sai price ya dawo, da price ya dawo sai ya breaking wannan order block ɗinmu, wannan bearish order block ɗinmu. So sai me? Sai price ya ƙara dawowa. So wannan yanzu ya zama me? Ya zama bullish breaker block, right? Sabida in price ya dawo muna targeting wannan yanzu zai zama me? Zai zama shine kamar resistance ɗinmu, right? Wanda zai pushing price ɗin ya tafi sama, right? So wannan yanzu shine me ake kiran shi a bullish breaker block, right? Wannan shine bullish breaker block. So the same thing kamar yadda bullish breaker block yake, bullish mitigation block shi ma is something like that. Amma shi kamar yadda na gaya muku baya me? Baya taking na baya sweeping liquidity, right? In ya zo ya yi haka, right? Muna da wannan ko? So let's say mun samu wannan abun haka. So me zai faru? Muna da order block namu a nan, right? Muna bi ko? Muna da order block namu a nan. So muna expecting price ya dawo wannan order block namu ya yi me? Ya ci gaba. So price in ya dawo sai ya yi me? Sai ya yi breaking wannan order block ɗin. So breaking da zai yi shine me? Ya zama bullish mitigation block, right? Wannan yanzu ya zama bullish mitigation block, right? Sabida me yasa? Mitigation kamar yadda na gaya muku reducing ne. Institution suna so su sayar da kasuwan a nan, institution suna so su sayar da kasuwa a nan. So sai kuma da kasuwan ta dawo, order block ɗin sai ta breaking. So za su nema su yi pushing kasuwan ya dawo wannan zone ɗin sabida su yi me? Su ci gaba da buy ɗin don su yi reducing me? Su rage wannan loss da suka shiga ciki. So wannan shine ana ce mishi me? Bullish breaker block, right? Bullish mitigation block, sorry, making mistakes. Bullish, sorry, bullish mitigation block. Sannan kuma wannan ana cewa me? Bullish breaker block. Wannan shine bullish breaker block wannan bullish breaker block. So now mun gane bambancin bullish breaker block sannan kuma bullish mitigation block, right? So wannan mun ce me? Za ka ga price ya yi breaking structure to the downside, right? Wannan kuma price baya breaking structure. Wannan za mu gani cewa price bai yi mai breaking wannan structure ɗin ba, sai me? Sai muka samu wannan change of character ɗin, right? So wannan shine me? Bullish mitigation block. Wannan kuma shine bullish breaker block. Na sama a nan shine bullish a nan, wannan shine bullish breaker bearish, sorry, bearish breaker block. Sannan kuma wannan shine me? Bearish mitigation block, right? So shine abin da ake nufi da me? Breaker block da kuma mitigation block. Kamar yadda na faɗa, breaker block shine zone ne ko order block ne wanda ake tunanin zai yi sell ko zai yi buy, sai kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin shi. So traders muna amfani da shi wajen mu yi me? Mu yi buy ko kuwa mu yi sell a wannan wurin saboda mu ci gaba da direction da market ɗin ta yi breaking wannan structure ɗin, right? Shine abin da ake nufi da me? Breaker block. Mitigation block kuma The same thing, wuri ne wanda kasuwa price, traders suna jiran price, zone ne wanda kasuwa ta yi breaking, so traders za su jira kasuwa ta ƙara dawowa wurin sabida me? Su rage asaran da suka yi don buy position ko kuma sell position da ya me, da ya yi breaking ko ya yi taking nasu out. So wannan mitigation, kamar yadda na gaya muku, rage abu ne ko kuwa, so reducing loss ne a wannan trade ɗin. So misali ka yi buy a wannan order block a nan, sai kasuwa ta yi breaking, so ya zama me? Ya zama mitigation block. So mitigation ɗin shine kasuwa za ta dawo nan, sabida kai kuma kana so ka rage asaranka, za ka yi me? Za ka yi entering market, za ka shiga kasuwan akan wannan bearish mitigation block ɗinka sabida kasuwan ta ci gaba da selling da kai. So with this, bari mu je mu duba chart mu ga ko guda ɗaya biyu ne mu yi identifying, sai mu ci gaba da videos namu ɗin. Bari mu je kan chart, but before that bari in deleting wayannan abubuwan gaba ɗaya. So now, so let's look at bari mu duba wannan chart mu gani ko akwai. Okay, fine, ga wani breaker block a nan. So now I like, kamar yadda na gaya muku, ga wani breaker block. So muna da break of structure a nan, right? Mun samu break of structure, mun gani ko? Mun samu break of structure a nan, right? So muna da ina ne kuma order block da ya causing wannan break of structure? Ga shi nan a nan, ga order block ɗinmu da ya causing wannan break of structure, right? So me ya faru? Za ku ga cewa price ta dawo ta shiga, right? Ga shi nan a nan, ga shi nan price ta dawo a nan ta shiga, ta yi respecting mene sunan abun, breaker block ɗinmu na nan. So ka gani yanzu misali da kai kana jiran ya zo order block ɗinka ne, sai ka ga me? Price bai zo ba, kawai ya yi respecting wannan breaker block ɗin, ya yi me? Ya ci gaba da tafiya. So mun gani kamar yadda na faɗa mana cewa mai breaker block sai ya yi breaking structure, sai me? Sai ya causing change of character. So ga shi nan a nan. Now a lot of people, mutane da yawa za su yi tunanin wannan ne, but then ba wannan ba ne. Me yasa ba wannan ba? Sabida tun da market ɗin ta fara tafiya daga wannan swing low, swing high ɗin nan a nan, ba ta yi breaking structure ba. So that means tun da wannan bai yi breaking structure ba, har yanzu shine mai our valid swing high, right? So shi yasa muka yi amfani da wannan breaker block ɗin, don because wannan har yanzu yana cikin me? Yana cikin trading range ɗinmu, right? In mun san trading range, akwai bidiyon da na yi akan trading range, za ka iya dubawa, za ka gane me nake nufi. So shi yasa wannan muka yi considering wannan shine swing high ɗinmu, kuma shine last green candle da ya causing mana wannan break of structure ɗin, right? So shine order block ɗinmu. So daga baya kuma kun gani kasuwa ta zo ta yi breaking. Now kasuwa ta koma kamar yadda kuke gani, shine abin da muka yi mai, abin da muka zana ɗazu, right? Shine ai ko? Gashi nan, right? So kun gani, kun ga cewa shine abun ba, right? Kasuwa ta yi me? Ta zo ta yi respecting, ta yi me? Ta ci gaba da tafiya, right? So shine me ake nufi da a kan chart yanzu haka za ka yi identifying breaker block ɗinka, right? So bari mu ƙara duba wani example, bari mu ƙara duba wani example na breaker block kafin mu duba na mitigation block. So zan ba ku assignment, kai ka je ka nema, ka ba wa kanka assignment, sauran baran bayar ba, so kai ka je ka nema ma kanka. So ka tabbata cewa, don ka tabbata cewa kana me gane wannan. So ga wani breaker block har yanzu. So kun gani muna da break of structure a nan, muna da wani break of structure a nan, right? A price muna da wannan break of structure. So sai price kuma ya yi me? Mun samu, mun ƙara samun price. Ina ne wannan? Ga order block ɗinmu a nan da ya causing break of structure. Ga order block namu. Last green candle ɗin mun gan shi. So kun ga me kasuwa ta zo ta yi ai ko? Last green candle da ya presenting kafin wannan break of structure ɗin, right? Bari mu ƙara nuna, ga wani breaker, mun gane ai ko? Right? So Mun ga kasuwa ta yi taking liquidity, right? Ta yi taking liquidity a nan. Sorry, ba nan ba, wannan break of structure ne. Wannan break of structure, wannan kuma liquidity sweep ne. Liquidity sweep. So mun ga kasuwa ta yi me? Ta yi sweeping liquidity a nan kafin ta zo ta yi wannan break of structure ɗin. So that means ya zama me? Ya zama a wannan order block ɗinmu da ya kamata ya zama me? Ya kamata ya zama mana order block. So kasuwa ta yi breaking, yanzu shi ma ya zama me? Breaker block, right? Ya zama breaker block. So mun gani yanzu mun samu example guda biyu akan breaker block. So bari mu je mu duba wannan bullish breaker block ne, right? Mun gani ko kasuwa ta tafi nisa. So this is how it is, yanda za ka yi identifying me breaker block ɗinka. So bari mu je mu duba example na, bari mu duba wani example na mitigation block ko kuwa bearish breaker block. Yanzu mun duba bullish breaker block, bari mu duba bearish breaker block, right? Bari mu duba bearish breaker block. Okay. Alright, so ga bearish, wannan kamar mitigation block ne ma, right? Muna gani a nan, let me show you guys. Let me show you, I hope. So now, okay, ga example na mitigation block, right? Tunda mun samu mene sunan abun, mun samu breaker block, ga kuma mitigation block. Wannan bearish mitigation block ne a nan. So bari mu fara dubawa. Now lastly, ga shi nan mun samu, muna da break of structure a nan, right? Price ya yi making high a nan. So mun ga high a nan, mun ga high, right? Mun ga high, ga swing high ɗinmu a nan. So amma ga price da ya dawo bai yi me, bai yi taking ba. So ina ne order block ɗinmu, ina ne order block namu da ya causing wannan high ɗin, da ya wannan causing wannan break of structure ɗin, ya mana wannan high ɗin? So let's say ga order block namu a nan, wannan shine order block ɗinmu, right? Wannan last red candle ɗin nan, mun gan shi ba? Bari mu ja shi. Now what do you see, right? Bari mu nuna. Wannan shine ake kiran shi da mitigation block. Me yasa? Don price da ta dawo, muna gani a nan price ta dawo sai bata yi me, ta yi failing, bata yi breaking structure ba. Abin da yasa, me yasa? Sabida price akwai ƙarfin kasuwan ya fara raguwa a nan. So price bai yi me, price bai yi breaking wannan structure ɗin ba, sai me, sai ya zo ya breaking wannan low ɗin, right? Muna gani mun samu break of structure a nan, right? Sai price ya zo ya me, ya yi change of character a nan, right? So change of character. So ina order block da price ya yi breaking? Wannan order block ɗin shine price ya yi breaking. So me ya faru? Za ku ga cewa, bari mu yi sketching daga nan, right, zuwa nan, sorry, sai nan, sai nan, right? Price ya yi me? Breaking a nan, sai ya zo ya yi retest, sai me, sai ya sauka kasa. Gashi nan yana ƙara retesting wannan level. So kun gani yanzu shine wannan shine example na me? Mitigation block, right? Wannan shine example na mitigation block. So ka je ka nema example na bullish mitigation block da kuma a bearish breaker block. Wannan mun yi example akan bullish breaker block, sannan kuma mun yi example akan bearish mitigation block. So na baka assignment, ka je yanzu kai ma ka hau chart ka duba wanne ne bullish mitigation block sannan kuma bearish breaker block. So with this, I believe mun fahimci menene breaker block da kuma mitigation block. Now akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ka yi mai ka yi amfani da shi wajen confluence saboda ka yi placing trade, ba wai haka kawai za ka yi placing trade ba. Now mun yi bayani ne kawai akan menene bullish breaker block da kuma bearish breaker block, sannan kuma bearish mitigation block da kuma bullish mitigation block. So A bidiyon gaba ko kuwa za mu zo mu yi selecting, za mu zo mu yi video akan yanda za ka yi trading na wayannan, sabida ba kawai haka in an gansu ana trading nasu anyhow ba. Like akwai abubuwa, akwai confluence, just like kamar yadda other strategy suke ko kuwa concept suke. Akwai me? Akwai confluence, akwai abubuwan da ya kamata ka sani kafin nan ka yi trading na bearish ko breaker block da kuma bullish breaker block ko bearish mitigation block ko kuwa bullish mitigation block. So kar ka manta ka yi subscribing, saboda zan yi in na yi dropping video na gaba ya zama kai ne farkon wanda za ka gani. Sai mun haɗu a video na gaba.